من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد, yan uwa da muka tattaru a wannan masallaci ne mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya sun tabbata ga maɗaukakin sarki, sannan tsira da aminci ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, ga ci gaba da darasinmu a cikin wannan littafi na Suwar min Hayati Tabi'in. Idan masu saurare ba su manta ba, muna ƙarshen tarihin tabi'i mai girma mai suna Imamu Sha'abi, babban bajimin malami a cikin ɗabakar tabi'ai, almajiran sahabbai, wanda kuka ji cewa babba ne daga cikin su tabi'an, wanda har daga cikin sahabbai an samu wanda ya yi karatu a gaban shi. Ban sani ba, a sati da ya gabata kusan shafi ɗaya bai fi da rabi bai rage na kammala kissar wannan bawan Allah. Idan mun ce za mu yi haka daga shafin ƙarshe, to 'yan mintuna ne za mu idasa abin da ya rage. Amma kamar ina ganin me ra'ayin masu saurare akan mu ɗan ɗaurayo abin da muka yi a gaba don mu rufe? Ina ga kamar haka zai fi ko fiye da mu tsinki abin mu da sa ya zamto bai ba da ma'ana ba. Imamu Sha'abi, kamar yadda muka ambata a baya da goyon bayan ku gaba ɗaya, tabi'i ne ba sahabi ba, kuma an kira shi imam a matsayin cewa ko a cikin tabi'an babba ne. Ana ce mashi Amir ibn Sharhabil, amma ya fi shahara da wannan suna Imamu Sha'abi. Mutum ne mai yalwar ilimi da haƙuri, sannan mai matsayi a musulunci kamar yadda Hassan al-Basri ya faɗa. Mun bayyana an haife shi a khilafan Umarul Faruk, in ba ku manta ba, a shekara ta 6 daga kama khalifanci na Umar ɗan Faruk. Sannan kamar yadda muka ambata, ya taso a matsayin mai matuƙar basira, matashi mai basira, amma shi ba a Madina ko Makka aka haife shi ba, an haife shi ne a garin Kufa, kuma a cikin Kufa ya yi wayo ta Basra. Sai dai Madina nan ne wurin da neman iliminsa ya fi dabdala. Akan haka muka ji cewa ya zamanto ya samu nasarar samun aƙalla sahabbai mutum 500 a raye a lokacin. Ya samu sahabbai a raye da sun kai adadinsu sun kai mutum 500. Daga cikinsu mun ji adadi mai yawa waɗanda ya zamna gabansu ya samu ilimi. Za ku iya tuna Nana Aisha radiyallahu anha, matar ma'aiki alaihi salam, Abu Huraira, Abdullahi dan Umar da dan Abbas, Nu'man bin Bashir, Ubadata bin Samit, Abu Musa al-Ash'ari, Abu Sa'id al-Khudri, Adi bin Hatim, duk wannan malamansa ne. Shi kaga ba kaɗan ya samu ba game da sahabbai, ya samu ilimi a hannun masu yawa. Wannan koda ya zama mai ƙarancin kaifin ƙwalwa zai samu abin da yake na a zo a gani, bare kuma irin yadda muka ji cewa yana da kaifin ƙwalwa, kamar yadda ya faɗa cewa bai ɗora baƙi akan fari ba, ma'ana bai saurari a karatu ba da nufin ya rubuta abin da ya ji.
Ya ce ya haddace. Ya ce hatta wanda yake ba shi hadisi bai taɓa saurare ba ya ce ya maimaita, abinda duk ya ji shi kenan an wuce wurin, ya riƙe. Kuma ya zama mai matuƙar kwaɗayin ilimi, ya ba ilimi dukkan abin da ake ba ilimi na hidima domin samun shi. Har muka ji ya ce wanda dai zai tafiya tun daga Yaman har ya zuwa ya ɗauki tafiya tafiyayya don kalima guda ɗaya daga Sham har ya zuwa Yaman, to bai yi asarar tafiya ba ko da don kalma ɗaya wannan tafiya. Kuma muka ji ya ce ilimin da bai ba mahimmanci ba shine ilimin waƙa na Larabawa, amma ko shi in kana so zai iya wata guda yana maka ba tare da maimai ba. Duk wannan ya bayyana ne a matsayin kaifin basira nashi. Sannan yana da majalisin ilimi a babban masallacin Kufa, wanda mutane da dama suke tattaruwa, tare da cewa ko a lokacin akwai sahabbai a Kufa, amma majalisarsa ta kai inda ta kai. A nan ne muka ji a babban sahabi Abdullahi dan Umar ya ce wata rana ya ji Imamu Sha'abi yana faɗin abin da ya shafi fagen daga na yaƙoƙa na ma'aiki alaihi salatu wassalam. Ya ce yadda abin ya ƙayatar da shi har sai ya ji ya tsaya ya saurara. Ya ce sai da ya zamna ya gama saurare kakaf, sannan ya ce wallahi da ni aka yi wannan yaƙoƙa, amma ni kaina ban iya faɗin abin yadda Imamu Sha'abi yake faɗi, tare da cewa shi ba da shi aka yi ba. Duk wannan yana nuna falala da kaifin basira da ƙarfin ƙwalwa na Imamu Sha'abi. Sannan aka ambata abin da ya faɗa a kan shi game da ƙissan mutanen nan guda biyu, wanda ɗaya yake tattaunawa da ɗaya. In ba ku manta ba, akwai ɗan ƙabilar Banu Asad, akwai ɗan ƙabilar Banu Amir. A irin abin da kuka saurara a baya, wane ne wanda aka rinjaya a tattaunawar? Ɗan ƙabilar Banu Asad shine aka rinjaya. Wane ne ya rinjaye shi? Ɗan ƙabilar Banu Amir. Da me ya rinjaye shi? Da hujjoji na cewa su suka fi falala daga cikin ƙabilun Larabawa fiye da ƙabilar Banu Asad. Amma da aka zo wajen Imamu Sha'abi, ya ce cikinsu duka biyu, kowanne da zai ɗauki ɓangaren kowane ɗaya daga cikin biyu zai faɗi abin da har ɗan uwan zai sallama cewa shi ya fi. Amma da ya lura da cewa ɗan ƙabilar Banu Asad aka rinjaya, saboda tausasa mai rauni, sai ya ce a sake shi, babu abun jan riga ana ja ƙidiri. Me ya faru? Ce ga abin da ya faru, kuma kai muke so ka tabbatar da galaba ga wanda ya rinjaye. A wannan ne ya ce da shi ne da yana da ababen da zai faɗi a matsayin shi na wanda ake tattaunawa, wanda zai galaba akan wanda yake masa wannan bayanai. Daga ciki ne ya ambata cewa ai a cikinsu ne ake da Hafsa a Zainab bintu Jahash, wadda Allah ya ɗaura ma aure a saman bakwai, wanda wannan falala ce a cikin ƙabilar Banu Asad. Sannan rundunar farko ta kasance ta wani daga cikin Banu Asad, shine Abdullahi bin Jahash. Sannan ya ce ɗan aljanna da aka ambata yana yawo a doron ƙasa daga cikin su Banu Asad ne, shine Ukasha ibn Mihsan. Hakanan ya ambata farkon ganima da aka raba a cikin musulunci ita ce ta rundunar Abdullahi bin Jahash, wadda ta kasance a matsayin ganima ta farko kuma halastacciya. Wannan point na huɗu kenan. Abu na biyar, ya ce farkon wanda ya miƙa hannu da sunan mubaya'a ma ma'aiki alaihi salam a lokacin bai'atin Ridwan, wanda Allah ya ce ya sa duk wanda ke wurin aljanna, to daga cikinsu ne wanda ya fara yin mubaya'a daga cikin sahabbai.
Ba kowa ba ne illa Abu Sinan ibn Wahab, daga cikin Banu Asad ne. Point na ƙarshe na shidda shine ya ce 7 daga cikin 10 na wanda suka halarci yaƙin Badar na Muhajiruna dukkansu daga wannan family ne, wanda kuma kamar yadda na bayyana mana a farkon darasi cewa wanda suka halarci Badar da shaidar bakin ma'aiki alaihi salatu wassalam dukkansu 'yan aljanna ne. To kun ga wannan, a ce a cikin 'yan aljanna ɗan ƙabilar ku shine number one, ko ku ne mafiya yawa, to ba ƙaramin abin alfahari ba ne. To bayan wannan sai muka ji cewa bayan da Abdulmalik bin Marwan ya zama shine khalifa, ya aika ma Hajjaj bin Yusuf a matsayin wanda yake a Iraki wakilinsa cewa ya turo masa wani mutum wanda ya cancanci a tasa shi gaba a al'amarin duniya da kuma al'amarin addini, wanda za a ɗauka a matsayin na hannun dama. Babu wanda ya faɗo a ran Hajjaj bin Yusuf illa Imamu Sha'abi, wannan wanda muke bayani a kansa. Don me? Domin kaifin basira da faɗin yalwar ilimi da hangen nesa da zurfin tunani. Saboda haka ya aika shi zuwa ga shi Abdulmalik bin Marwan. Sai shi da kanshi yake faɗin irin yadda Abdulmalik bin Marwan yake jinjina masa ta hanyar dukkan wani abu mai mahimmanci wanda ya kai tsororuwa ana buƙatar mutane na musamman a daula a tattauna da su, to ba a rasa Imamu Sha'abi. In bai zama na ɗaya ba to baya wuce ɗaya, biyu, uku. Wannan ne ya jawo malikin Rum, duk wannan mun ji shi, ya aiko da wasu matsaloli wanda yake buƙatar wanda zai zo ya wakilci shi Abdulmalik bin Marwan domin bayyana su gaba ga malikin Rum. Da haka ya tafi, aka bai wa Imamu Sha'abi wannan dama ya jagoranci delegate da za su je su tattauna da malikin Rum. Lokacin da suka yi tattaunawar da muka ji cewa kaifin basira da iya zance da hangen nesa na Imamu Sha'abi ya bai wa wannan sarkin Rumawa mamaki. Wannan yasa ya aje shi kwanuka da dama, ya hana shi dawowa, saɓanin al'adar da yake ma dukkan wanda aka turo a matsayin wanda suka wakilci wasu al'umma don tattaunawar da shi. Bayan da Imamu Sha'abi ya ga ya gama abin da ya aje shi, kuma yanzu gashi yana buƙatar komawa Dimash, ya dami sarkin nan na Rumawa. Saboda haka sai ya tambaye shi, kai kana cikin gidan jinin sarauta ne ko kuwa sauran game gari ne? Ya ce a shi common ne, talaka ne kamar saura. To sai ya ce, to lokacin da ya tashi zai tafi sai ya ce, to ina da wasiƙa da za ka kai ma sarkinka idan ka isa, shine Abdulmalik bin Marwan. Bayan ka gama duk abin da za ka yi, ka nuna masa wannan, ka miƙa masa. To ilai kuwa Imamu Sha'abi ya amshi wannan wasiƙa ya tunkari Dimash. Bayan ya isa, farkon abin da ya fara shine isa fada da nufin yin gaisuwa ga Abdulmalik bin Marwan, ya bayyana masa dukkan abin da ya zama sakamakon aiken shi da aka yi, ya kuma amsa tambayoyin da shi khalifa ya masa a wannan lokaci. To bayan kammala komai, kafin tashi ya tafi, sai ya ce, sarkin Ruma wannan ya bani wani rubutu, ya ce in miƙa maka. Sai ya hiddo ya miƙa masa. To shine bayan da Abdulmalik ya karanta, sai yake cewa ma Imamu Sha'abi, a yake ce ma masu gadinsa wanda lokacin Imamu Sha'abi ya riga ya fita, maza maza ku ce masa ya dawo. Bayan da ya dawo sai ya ce, ka san me ke cikin wannan rubutu? Ya ce, ban sani ba ya Amirul Mu'minin. Ya ce, ya rubuta mani shi sarkin Rumawa cewa ina mamakin Larabawa ya za su bai wa wani milki alhali wannan matashin na cikinsu.
Ma'ana shi ya fi kamata a ba, ba kai ba. Wannan in kun lura tarko ne, amma Imamu Sha'abi ya gaggawa nan da nan ya ce, haba, ya rubuto haka ne don bai taɓa ganin ka ba, da ya gan ka zai san kai ka fi cancanta da milki ba waninka ba. Da wannan ya iya samu ya wanke kansa, in bacin haka da ya haɗa giri tsakanin biyu. Saboda haka sai Abdulmalik ya ce, ka san me yasa ya rubuta mani wannan? Imamu Sha'abi ya ce, ban sani ba ya Amirul Mu'minin. Abdulmalik bin Marwan ya ce, ya rubuta mani wannan ne domin yana man hassada akan samuwarka a cikin talakawa na, saboda haka ya so ya haɗa faɗa don in ji haushi in sa a kashe ka, saboda kada in samu wani wanda zai zame mani kishiya a fagen milki. Saboda haka na gano manufarsa kuma bai ci nasara ba. To shine aka ce lokacin da wannan bayani ya isa ga sarkin Ruma, wannan da kanshi yake cewa, kai, amma wannan suna da kaifin basira, wallahi ba ban gaya masu ba, amma wannan shine hakikanin mummunan niyyar da na yi, amma sun kuru sun tsallake. To shine sai aka ce Imamu Sha'abi ya kai manzila ta ilimi ta yadda a duk sadda aka lissafa mutum uku a cikin zamaninsa kakab a daula khalifanci na zamanin, ana bayanin muhimman mutane, to lallai za ka ji an kawo shi na huɗu. Kaga wannan ya nuna ba ƙaramin mutum ba ne. Har Imamu Zuhuri, kila mu zo zuwa ga tarihin shi shi ma nan gaba, wanda ake ce ma Muhammad ibn Shihab az-Zuhri. Imamu Zuhuri yana cewa malamai a duniya huɗu ne. Akwai Sa'id bin al-Musayyib wanda yake a Madina. Na biyu kuma akwai Amir ibn Shurhabil, Imamu Sha'abi, wanda yake a Kufa. Shi wannan kenan wanda muke a tarihinsa. Na uku ya ce Hassan al-Basri a Basra, sai Makhul a Sham. Wannan dukkan su tabi'ai ne, bal malamai ne a fagen ɗabakar tabi'ai. Sai dai Imamu Sha'abi yana kunyar ya ce ma kansa malami, saboda haka wani ya taɓa ce mashi, ba na amsa ya masanin al'umma, malamin malamai. Sai Imamu Sha'abi ya ce, kai canka, kakka ɗururuta ni ka kai ni martabar da ban kai ba. Wanda ake ce mafaƙihi shine mai taka tsantsan bisa dokokin Allah, baya faɗa ma haram. Malami kuwa shine wanda ya tsoraci Allah Tabaraka wa Ta'ala. In ko kai wannan lissafi, a wani aji zaka aje mu? Ina mu ina wannan martabobi? Kaga ya kauce ma martabar ko faɗin laƙabin a sheikh ko kuma al'allama ko alim. Haka wani ya tambaye shi wata matsala, sai ya ce Umar ɗan Khattabi ya ce kaza game da amsar wannan matsala, sannan Aliyu bin Abi Talib shi kuma ga fatawar shi a wannan matsala. Sai shi mai tambayar yake cewa, duk na ji nasu, kai kuma me kake da me ra'ayinka? Sai ya yi murmushi cikin kunya, sai ya ce, mai za ka yi da zance na bayan jin zancen Umar da Ali? Ina ni ina ka daidaita ni da su? Wannan duk yana nuna tawazu irin nasa. Imamu Sha'abi yana da halaye na kirki, halaye abin yabo, yana da ɗabi'u waɗanda suke ana jinjinawa ga duk mai irinsu, shi Allah ya tara mashi su. Mutum ne wanda yake yana kare kanshi daga kutsa ma hidimar da ba a gayyace shi ba, ma'ana irin abin da ba bai shafe ka ba, to Imamu Sha'abi yana zama ɗan kallo ga abin da ba nashi ba. Saboda haka wani daga cikin almajiransa ya yi masa wata magana, ya ce, ya Aba Amr. Sai ya ce, labbaika. Ya ce, menene kake gani za ka iya faɗa game da abin da Mutane ke faɗa game da waɗannan mutane guda biyu, ma'ana yana nufin tsakanin Usman bin Affan da Ali bin Abi Talib. Sai Imamu Sha'abi ya ce, wa da wa kake nufi? Ya ce Usman da Ali. Imamu Sha'abi ya ce, wallahi ni na wadatu daga in zo ranar ƙiyama ana tuhuma ta na faɗi wani abu da bai dace ba akan Usman ko Ali radiyallahu anhuma. So kun ga wannan gaba ce muhimmiya, kasancewarsu sahabbai ne. In ma mun ji abin da muka ji a tarihi, to ba cewa aka yi mu ne alƙalansu ba, kamar yadda za ka ga wasu suna cewa wai shin ni fa a gani na wane ne mai gaskiya, wane ne bai daidai ba. So kaga kai awa, tunda dai baka zo zamaninsu ba, amsar waye mai gaskiya waye ba daidai ba duka Allah ya hutar da kai, shi yasa bai yi ka a zamaninsu ba. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malu. Al'umma ne sun wuce kuma sun tafi sun nannaɗe dukkan tabar abubuwan da suka aiwatar, ba za a tambaye ka ba me suka yi, kai naka ka ji da kanka. Wannan shine Imamu Sha'abi ya karanta cewa abinda bai shafe ka ba to kutsa kanka a cikin shi zaka wahala ne, ka wahalar da kanka. Mun ji cewa Imamu Sha'abi mutum ne mai ilimi mai haƙuri. Wani mutum ya zage shi zagi mafi munin zagi, ya gaya masa kalimomi masu irin karta zuciya wanda ba kowa za a gaya mawa ba ya iya daurewa. Amma Imamu Sha'abi bai ce masa tak ba, illa zancen da ya shahara, ya ce in kunta sadiqan, in gaskiya ka faɗa game da abin da ka faɗa a kaina, ghafarallahu li, Allah ya man rahama. Wa in kunta kadhiban ghafarallahu lak, in ƙarya kake kuma to Allah ya yafe ma. Kun ga wannan shine abin da zaka iya yiwuwa ka kalla na girman haƙuri da dauriya. Babu ɗaya daga cikin biyu wanda ya zamanto mummunan magana a matsayin amsa. Imamu Sha'abi, kamar yadda aka ambata, tare da falalan girmansa baya wulaƙanta ya samu hikima daga wani mutum komin ƙanƙantan mutumin. Ma'ana baya ƙasƙanta ilimi daga bakin wanda ya ji shi, ko da wanda ya ji shi bai kai shi martaba ba. Wannan koyar da mu ne kada mu raina ilimi daga inda zai fito. Matuƙar wanda zai faɗa ɗin abin da ya faɗa ya dace da daidai, to mu ɗauke shi. Na taɓa bayyana mana galibi shahara ba ita ke nuna cewa nan ne kaɗai za ka ji abin da zai shiryar da kai ba. Mai yiwuwa kalmar da za ka shiga aljanna ta fito daga bakin wanda ba a ma san shi ba. Ilimi shi kakka kalli shahara kaɗai. Eh, shahara tana daga ma'aunin da zai nuna ma la'alla wane yawan mabiyansa ya sanya kalamansa kila sun fi kusa da inganci fiye da wanda ba shi ba. Amma ba haka abin yake ba. A koda yaushe gaskiya ta zo, baka da hujjar cewa ai dan ta hito bakin wanda bai shahara ba, ba a san shi ba. Na taɓa bayyana mana hadithu Ummu Zar'in lokacin da Imamu Sheikh Jafar, Allah ya gafarta masa, zai gaba.